Dangane da irin abubuwan da ke zuwa suna dawowa cikin ƙasashen namu, musamman ma wannan yanki da ake kira da suna yankin Sahel, tashe-tashen hankula sun yawaita. To dalilin haka ya kamata a ce kowane daga cikinmu ya zamna ya nazarta, ya natsu, ya azama kanshi tambayoyi, sannan kuma ya yi ƙoƙarin nemo masa amsa da ɗaiɗai da ɗaiɗai. Saboda lokaci ya yi na kowa ya yi aiki da hankali da tunanin da Allah ya bashi. Yanzu dai abu mafi ɗaukar hankali shine abubuwan da ke faruwa cikin makwabciyar ƙasar mu ta Mali. Abin sai ci gaba da ɗaukar wani sabon salo yake ta yi. Wanga ya ce kaza, wanga ya ce kaza da dai sauransu. Gwamnatin riƙon ƙwarya ta Assimi Goïta ba ta da gaba ba ta da baya. Su kan kansu sun ruɗe. Babu wani takamaiman abin da za su faɗi ma al'umma su yarda da shi. Saboda ba yau ba ne aka yi taima mutane hannunsu mai sanda a kan cewa ba a ikon jama'a da ƙarfi da yaji ta hanyar nuna wariya cikin al'umma. Wanga nike so, wanga abba ni so. Zalunci ba ya da kyau saboda shi ke aihuwar ƙiyayya. Adalci abin so ne ga kowa, shi yake aihuwar soyayya da ƙamna da son juna. Sai aka hiddo da wani sabon salo na jagorantar jama'a ta hanyar saka musu firgici da tsoro, ana musu kurshin musa, duk wanda ya yi magana a kame shi a dahe shi, wanda aka iya salwantar da rayuwar shi a salwantar da ita, wanda aka iya korewa daga cikin ƙasa a kore shi daga cikin ƙasa da dai sauransu. To gaba ɗaya baki ɗayan waɗanga abubuwa sai suka aikar da ɓaraka da rashin jituwa, kuma aka yi katari muna da maƙiyi wanda yake kusan kala ɗaya ne, shine ta'addanci. Kuma sai aka ƙara mai aboki, aka kawo talauci da jahilci da dai sauransu. Duka jerin wannan salo na jagoranci na su waɗanga sojoji masu mulki irin na kama karya sai ya aikar da duka waɗanga abubuwa. Sannan kuma sai suka yi amfani da wani abu da ake ce ma diviser pour mieux régner, suka raba kanun jama'a, aka sa ƙiyayya da rashin yarda tsakankaninsu. Aka yi wata shirka da ake ce ma ƙabilanci, aka yi ta bata ruwa, sannan a hankali tana nan tana ta girma, ana ta raba kanuwan al'umma. Duk wannan abu sai ya ba 'yan ta'adda damar su samu su walwale. Wai sai zamana mutanen in aka kwatanta musu cewa a'a, kaza da suka yi ba daidai ba ne, sai a ce a'a, apologie de terrorisme. Yo, akwai apologie de terrorisme kin da ya wuce ana zamana lahiya kamar yanzu abin da ake cikin ƙasar mu ta Nijar? Babu laihin zamana ballantana na tsare. Kawai Cani da Muhammadu Isu suka zo suka kitsa makirci da tuggu, Allah ya tona masa asiri, yanzu gashi komi ya hito ga hili karara. Saboda Allah jama'a, abin da ke faruwa cikin makwabciyar ƙasar mu ta Mali in bai zama ishara da darasi ga kowa ba, amma duk da haka nan har yanzu mutane sun kasa su gane cewa lokaci ya yi fa na a kama hannun juna, ko a so ko a kiyafa, sai an yi haka nan. Cani, ka zamana ka natsu ka yi nazari. Muhammadu Isu da ya sa ka kai wanga abu, wallahi baya kamnarka. In ta lalace tserewa za a iya barka. Yanzu ka dibi abin da ya samu Assimi Goïta da sauran mukarraban shi. Yanzu Sani, hakan gaza kai ta daƙiƙanci, kai ta taurin kai, ba ka nema gaban 'yan ƙasa, kai ƙoƙarin walwale tuggu da makircin da kuka kulla da ƙaryace-ƙaryace da sherace-sheracen da kuka yi. Ku yi refanti ku tuba, amma wai da ƙarfi da yaji wai ku ne kuke son ku ga laifin wasu, ku da kuka haddasa fitina, ku da kuka yi zalunci, ku da kuka yi ƙarya, ku da kuka yi tuggu. Cani, ka yi kanka adalci. Ba lallashin ka ba ne nake yi, gaskiya ce ni nake gaya maka, wadda babu wanda ya iya gaya maka ita sai ni da na fi kowa son ka. Na rantse da Allah Cani, duk taron waɗannan kwambagani da ke kewaye da kai, wallahi ƙarya ce suke ma. In ta lalace wallahi duk tseriya za su yi sabarka. Abin da aka yi ma Firifan Torodi bai zama izina, bai zama darasi ba, ba abin a zamna a yi tunani ne ba. Da 'yan ta'adda suka zo faɗa, babu wanda ya tsaye yi faɗa. Yanzu dan Allah, abin da aka yi ma Firifan Toro da alheri ne? Saboda Allah da Annabi, a kashe shi, a kashe iyalin shi da mata da ciki da komi da bakuwa da ɗiyanta. Yanzu to sai wanga ya zo na ƙasar Mali ya kwaro. Diba ka gani mutanen da aka kashe, waɗanda suna tamaha suna da ƙarfi, suna da tsaro.
Yanzu dan Allah duk mai hankali da tunani ba ya tsaya ya azama kanshi tambayoyi, wai wanga mutane da aka kashe janarori kan waɗanda aka ji ma ciwo. Shin akwai waɗanda suka tsaya su yi faɗa saboda su, ko kuma a'a ƙyale su ne aka yi? Game ta kai ne aka yi ko kuma kaka aka yi? Kuma sojojin haya na Rasha da kuka ɗauko, kuka kawo, kuna ta masu ba ku kariya. Jami'an tsaro FDS kin ma da ke tare da kai baka yarda da su ba. Ka tahi ka ɗauko sojojin haya na Rasha. Bayan ka ce ma mutane cewa ana suturitan harkar tsaro cikin ƙasar mu ta Nijar. Bayan ka yi kwaban cewa an kawo sojojin ƙasashen waje, waɗanda su ba dukiyar ƙasa ake ɗauka ana biyan su ba. A'a, renseignement suke ba mu da dai sauransu, kuma kowa ya ga sakamakon da aka samu lokacin suna nan zamne. Sai aka ce a'a, ai ba su faɗa, ai daman ba su zo don su yi faɗa ba. Kambacin mu, kambacin jami'an tsaro FDS mu, su ba su horo da renseignement, bayanan sirri. To yanzu babu horo, babu renseignement, babu bayanan sirri. Su sojojin haya na Rasha kawai 'yan kasuwa ne, kuɗi halas. Kuma kai ƙarewa da kawowar da kai musu don su kare ka ne. Saboda ka san baka aikata gaskiya ba. To Cani, komo bisa hanyar gaskiya, ba a makara ba. Ba mu son ƙasar mu ta lalace. A nemi gaban lattijawa, in na ce lattijawa ba masu sa garin bubu ba. Waɗanda adda zuciyar ƙwarai da tunani gami da hangen nesa, waɗanda ke ga tsoron Allah. In kuna son zaman lahiya da kwanciyar hankali da arziki da wadata da daidaito al'amura cikin ƙasar mu ta Nijar, wallahi makircin da aka yi da sheri da ƙarya sai an walwale su. Sai an walwale su. A zo a zamna a gaya ma juna gaskiya, wane ga laihinka ga kuskurenka. Kowa ya amshi laifin shi da kuskuren shi. Mu agaji ƙasar mu. In ba haka nan ba, abin fa baya da kyawu. Amma marmakin ku yi haka nan Cani, na ga sun aza ka bisa makabaniyar taguwa. Ka tura Ibro ya tafi yana zagin mutane. Tunda maganganun da Ibro ya gai gaban al'umma da su da zagi duk ɗai. Ku da kuka zo kuka ce wani bai iya ba, ku kun amshe. Saboda taɓarɓarewar tsaro cikin ƙasar mu ta Nijar. Yanzu kuma sai ku koma ba kumiya ba tsoron Allah. Ku ce ma talakawa su ɗauki gatari da kamuɗa, su ba kansu kariya da kansu da kansu. Ai wanga zagi ne da walakanci. Kuma kun buɗe ƙofar raini tsakaninku da su. Kuma kun nuna ku da kanku ba ku san darajar kanku ba. Ba ku san mutuncin kanku ba. Tunda abin da kuka yi rashin kumiya ce. Dole a gaya muku, rashin kumiya ce, kuma ba a yi ma talaka rashin kumiya. Saboda ƙaryar badu ta ruwa ce. Kuma duk wani da ke takamai yana yin mulki da su ne yake bugun gaba yana tunƙaho. To in aka koma raini ya shiga tsakaninku da su, to sai kaka. Abin da aka yi Mali abu ne wanda ya kamata ya ɗauki hankalin kowa da kowa. Ba murna za a yi ba ko a tsaya ana wani lissafin banza da wofi, a'a, ƙaƙa za a yi a ɗauki mataki ga irin haka nan ta faru cikin wagga ƙasa tamu mai dubun albarka. Ani, ka daure a gaya maka gaskiya ba ta da kyawu, ba ka da gaskiya. Ba ka da gaskiya Cani. Inda Bazoum bai yarda da kai ba, bai mutunta ka ba, bai darajanta ka ba, yana ɗauko ka ya miƙa kalihun rayuwar shi cikin hannuwanka da shi da iyalin shi. Ka yi mai wanga aiki Cani, kuma ka ce ka zamana lahiya. Allah adalin sarki ne Cani. Kama tadinu tadanu. Wannan kalma da ba ka son ka ji a Cani, ta a komo bisa hanyar gaskiya, ita ce za mu gaya maka, ita ce mahita. Duk wani calcul da lissafin duniya aikin banza ne Cani. Wani daman ledu, wani akan laya, wani wane ne, wallahi ba ta yadda ka Cani. Ba ta yi, ba ta yi Cani. Yanzu wai yi zato Assimi Goïta ya shiga cikin wanga matsayi. Babu. La ya'lamul ghaiba illallah Cani. Babu wanda ya san abin da gobe za ta aikuwa. Sai dai Allah. Ka diba girman Kati. Ka diba jami'an tsaro FDS kin da addakwai. Ka diba barikin sojoji. Ka diba girman fadar shugaban ƙasa. A ce wasu mutane da motuna sun zo sun kutsa sun shiga. Har sun kashe janarori. Yanzu shi shugaban ƙasan ya yi dabo. A ce fari, a ce baƙi, a ce masa, a ce sure. Laɓe-laɓe ba shi Cani. Ka shige cikin ɗaki ka ɓoye kana sa ƙyaware ka tare nan. Menene na kawo ƙyaware ka tare kai wani abu? Ƙyauren ka gaskiya. Gaskiyan mutum jarin shi. Ka diba tarihin adalan shugabanni da suka shuɗe. Shiga suke su ji me mutane ka faɗi. Ina suka yi daidai, ina suka yi kuskure. To ku tsananin sheɗan ya ruɗe ku, ya yi muku fitsari cikin kunnuwa. Ba ku son ku ji kalmar gaskiya. Shi ko daga ƙin gaskiya sai ɓata. Duk wanda ya aikata abin da yake so sai ya yi da na sani. Yau Assimi Goïta yana cikin da na sani da shi da kwamba ganin shi. Sun walakanta ƙasarsu mai duban albarka, maƙwabciyar ƙasar mu ta Mali. Sun ɗaiɗaita ta, sun susuta ta.
Haka abin yake cikin makwabciya ta Burkina Faso. AES kin da kuka kafa, ku da kanku kun san yaudarar kanku ne kuka yi, ƙarya ce. Daman dukkan ku ba ku yarda da kowa ba, taron buwa ne. Kuna cika, kuna tunƙaho, kuna ta bumbun kariya, an aka taɓa guda sai kun yi rajir, sai kun yi wane ne, sai dai ku yi communiqué cikin WhatsApp ko Facebook. Ka bar ruɗuwar kanka, bar ruɗuwar kanka Cani. Shuɗewa za kai. Kullum ina ga maka ɗaga kanka. Hotunan nan da ke da kwai cikin ɗakin nan, hoton mutum nawa ka gani, Cani? Allah ya faɗi cikin littafi, kullu man alaiha fanu. Kullum muna gaya muku, ragowa tana da daɗi. Ku waɗanga masu zage-zage da ƙazafe-ƙazafe da sherace-sherace. Yanzu gashi tun ba a zo ko ina ba, wasu daga cikinku sun fara hitawa suna kwatanta cewa a'a, su sun zama repanti saman shafukan sada zumunta na zamani, réseaux sociaux. Shin lalacewar al'amura ce ta sa suka rikide suka zama tubabbi, ko kuma a'a, akwai wani abu da suke hange daga nesa yana tunkaro su? In dai rashin mutunci ne, kun yi kun gama kun ƙare. An yi dokimantan komi, duka sherace-sherace da ƙazafe-ƙazafe da zage-zagen da kuka yi ta yi ma mutane. To yanzu ku dibi yadda al'amura suka fara canza kala tun ba a zo ko ina ba. Saboda haka, nawa ɗan mutanen Tukunus, kullum nake jan hankalinka a matsayina na wanda ya fi kowa son ka. Ka bar biye ma masu yi maka ingiza mai kan turuwa, suna kai ka suna barawa. In ta lalace su tumaye su ƙyale ka. To saboda haka walaƙanci baya da daɗi da cin mutunci. Na sha gaya maka, ana raga ma na kwana domin na falke. Ka ƙi ji, ka yi ta walaƙanci, ka yi ta cin mutunci, ana ingiza ka, ka zagi shugabannin ƙasashe daban-daban maƙwabtan namu. Kai ta abin da ka ga dama su rubuto ma ka zo ka yi ta hesa zuƙi ta malle. A har da gaske ne nawa ɗan mutanen Tukunis, ɗan leƙa mana cikin jihar Maraɗi. Wai menene Mamman Isuhu, Contrôleur Général, wanga polis namu yake aikatawa cikin garin Maraɗi? Saboda lokacin da kace a tara maka mutanen nan a cikin majalisa a ci a sha ruwa CCR a tashi a wace, ya yi cuwa-cuwa a kan batun mutanen Barmo. An ce ya kama wasu kuɗi da yawansu ya kai miliyan 10. Akwai wani maraye na nan tare da kai wanda ya ce mashawarcinka ne. Ka sa a bincika maka nawa ya ba gwamnan jihar Maradi aka murɗa kujerar Barmo, saboda mutanen Barmo sun ce su wanda aka ce za a sa musu ba su son shi. Shin zancen nan da ake cikin a ci a sha ruwa a tashi a wace, Barmo kujera nawa ke gare ta, ko kuma sun tashi a tutar babu? Wane ne aka ba kujerar mutanen Barmo a cikin a ci a sha ruwa a tashi a wace? Kuma miliyan nawa aka ba gwamnan jihar Maradi ya yi murɗiya a game da wannan lamari? Sannan ka sa a bincika maka shi gwamnan jihar Maradi, menene rashin jituwar shi da 'yan kasuwan Maradi? Sa'annan wace manaƙisa da cuwa-cuwa suke nan suna ƙullawa tsakanin shi da adan garin Maradi? Wane ne ke son a yi cuwa-cuwa, gubernar ne ko kuma ade ne a gama kai a ci amanar jama'a? Kuma me dalilin wannan bankaɗe-bankaɗe da ture-turen da aka yi ma Loti Sama cikin garin Maraɗi? Missa shi wanga Contrôleur Général, gwamnan jihar Maraɗi, abba ya jituwa tsakanin shi da ƙungiyoyin farar hula waɗanda aka gama kai da su aka yi cin amanar Nijar, su ma daga baya gwamnan jihar ci amanar su, tunda dai duka dai kan waje ya ce su ma maciya amana ne. Yanzu an ce ba su shiri, ba su jituwa tare da su. Sannan kuma akwai uwayen al'umma, warasatul anbiya, malamai. Akwai malamai cikin jihar Maradi waɗanda aka ce ba ya jin daɗin su fasam. Gaskiya ce suka gaya mai ko kuma ƙaƙa aka yi? Gwamnan jihar Maradi, ka yi hankali, ba a yi ma malami in dai na gaskiya ne wanda ke ga tsoron Allah, ba a mai walakanci. Eh, ba an ce contrôleur général ne ba? To shi ma a yi mai contrôle général. Muna son mu ga warai, mu ga haske a game da wanga lamari. A bincika a gani, ko da yake da Canin da shi da kwambaganin shi da gwamnonin shi da wani wane ne da sauransu, galibinsu duk barayi ne dai, daman cuwa-cuwa ta kawo su.
San kin ga kusa fa aka tada hayaniya cikin makwabciyar ƙasar mu ta Mali. Wai zo na gani har an fara samu wai har su wai da wai wanta da wai ana bi shi wai. Masu ba mu ana ba su mamaki ja karudo. Jani kaka Allah jani in ta lalace ka ga waɗanga masu su zuga ka duk tseriya za su yi ƙarshen ta a barka da gani sai kai. Ina ta baka magana ina ce ma wa man qaddara Allahu haqqan qadarihi